Yanzu alal misali, abu zan baka misali ga abin da ya faru yau ko kuma jiya. Kwamishinan lamuran addini kwatsam sai muka je ya aje mukamin shi. To ni ba wani ba, ni na san za a yi haka. To shine ya yi addu'a, ya ce duk wanda a cikin wannan gwamnati ta Dr. Bello Matawallen Maradun kuma ya zamo ɗan ɗan albasa, haka shi malam ya bayani, ya ce ɗan ɗan albasa, kuma ya ba da misali, ya gaya masu mutane wurin wa'azi bisa mambari na wa'azi, kuma cikin watan Ramadana, ya ba da misalin abin da ake ce ma ɗiyan albasa a Hausance. Ya ce Allah ka mana maganin su, ka ɗebe su cikin gwamnati. To kwatsam sai Allah ya anshi addu'an Malam Tukur Sani Jangebe, sai an ka karya da shi. Ba ya yiwuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abubakar Sayyadi Gusau, kuma permanent member a hukumar bada ilimi bai ɗaya, wato UBE ta jihar Zamfara. Da farko ina taya al'ummar jihar Zamfara da sauran musulmin duniya murnar gama azumin watan Ramadana lafiya, kuma ina masu barka da sallah. Ina roƙon Allah dukkanin ibadun da muka yi, Allah ya karɓe su, kuma Allah ya biya buƙatunmu. Ina roƙon Allah ya ba mu zaman lafiya a jihar mu ta Zamfara da arewacin Najeriya da ƙasa gabaki ɗaya. Waɗannan fitintunu da suke tasowa na tsaro, muna roƙon Allah ya mana maganin su cikin sauƙi. 'Yan uwan musulmi da suke hannun waɗannan mutane kidnappers, Ubangiji Allah ya masu mafita, ya kuɓutar da su cikin sauƙi. Su kuma masu yin wannan aiki da masu tallafa masu, idan suna da rabon shari'a, Allah ya shiryar da su. Waɗanda ba su da rabo, Allah mun bar su gare ka, Allah ka mana maganin su. To alhamdulillahi, ita wannan matsala abu ce mai sauƙi mu gare mu, ga kuma mahanga ni irin na hange da na yi. A gwamnatin mai girma mai daraja Dr. Bello Matawallen Maradun, gwamnati ce wadda Allah shi ya yi ta da kanshi. Babu zato, babu tsammani, babu lissafi, ba a ko tunanin zai iya zama gwamnan wannan lokacin. Amma Allah cikin ikon shi da yardar shi ya nuna ƙarfin ikon shi da iyawar shi da buwayar shi da izzar shi, ya ce Bello taho kai a gwamnan jihar Zamfara. To tun daga lokacin da ya hau, an ta samu masu sare shi ta kowane ɓangare suna sare shi, amma kullum sare shi ake yi, amma tohuwa yake yi. Da waɗanda aka sani ya fito fili da waɗanda suke yi waje, kuma a haka ake ta tafiya. Ina za ka tuna inda za ka gane shi lamarin mai girma gwamna abu ne na min indin lahi. Lokacin da aka zo aka ce an dawo jam'iyyar APC, yana gwamna, abinda ba a taɓa yi ba, a taɓa tunani ba, mu taɓa samun wannan gwamna ba, Najeriya ma ba a taɓa samu ne ba. Gwamna ya tashi ya taka ƙaushi gidan ɗan adawa da sunan a tai a yi sulhu, ya ce ku zo mu yi sulhu, kowa ya faɗi abubuwan da ke ran shi, mu zauna mu yi sulhu, ku zo mu taimaki jihar Zamfara. Wannan musiba da muke fama da ita ta tsaro, ku zo mu haɗa kai mu magance matsalar nan. Amma mutanen nan suka ƙi, saboda ba jihar Zamfara ba ce gabansu, ba talakawa ba ne gabansu. To da wannan ne duk abin da ya suke yi yanzu da duk abin da ya biyo baya, mu da ma muna da tunanin haka zai faru. Ba abu ba ne baƙo, saboda su da ma ba jama'a ba ne gabansu, ba jihar Zamfara ba ce gabansu. Su mutane ne waɗanda ake ce ma 'yan jari hujja. Su kansu suke mawa, babu ruwansu duk abin da zai faru a jiha. Da haka mu ba za su ba mu tsoro ba, shirye muke bi iznillahi ta'ala. Allah ba zai ba su galaba ba akan wannan gwamnati da ya kawo da kanshi, insha Allah ta'ala.
Wanda ya masu ba kuma da sunan kila za su je neman wata.
To alhamdulillah, duk mutanen da kake ji suna maganganu suna cikin gwamnati.
Ko kuma ma'aikatan gwamnati suna suka ga wannan gwamnati, kuma hatta hito hili a gane su, wallahi ba na abu ne, addu'a ce. Wanda shi Allah yake ma faɗa to baya yin faɗa. Yanzu alal misali, abu zan baka misali ga abin da ya faru yau ko kuma jiya. Kwamishinan lamuran addini kwatsam sai muka je ya aje mukamin shi. To ni ba wani ba, ni na san za a yi haka. To shine ya yi addu'a, ya ce duk wanda a cikin wannan gwamnati ta Dr. Bello Matawallen Maradun kuma ya zamo ɗan ɗan albasa, haka shi malam ya bayani, ya ce ɗan ɗan albasa, kuma ya ba da misali, ya gaya masu mutane wurin wa'azi bisa mambari na wa'azi, kuma cikin watan Ramadana, ya ba da misalin abin da ake ce ma ɗiyan albasa a Hausance. Ya ce Allah ka mana maganin su, ka ɗebe su cikin gwamnati. To kwatsam sai Allah ya anshi addu'an Malam Tukur Sani Jangebe, sai an ka karya da shi. Ba ya yiwuwa. To ni alhamdulillah, ni ba wani ba, na ji daɗi da malam ya aje mukamin shi. Dalili, saboda yana sanye da wata riga ce ta mutunci ta malanta, wanda malam bai kamata ya shiga cikin siyasa ba har ya yi wasu maganganu na taba kima da mutunci na wannan gwamnati ta mu mai albarka, saboda gwamnati ta mashi komi. To haka zo bisa mimbari na Juma'a ko na wa'azi ka yi magana, malam ya bani mamaki fiye da yadda baka tsammani. Amma shi da yake shi duk ɗan adam, duk mai rai ajizi ne, shi ba za mu ce komi ba. Amma addu'ar da ya yi sai Allah ya karya da shi. Kuma ina mai tabbatar maku, insha Allah, insha Allah, Allah zai ci gaba da fitan mana da waɗannan mutane waɗanda ke tare da gwamnati, waɗanda ba tsakanin da Allah suke tare da gwamnati ba, wanda kowane gehe akwai su, akwai su cikin mu 'yan siyasa, akwai su cikin ma'aikatan gwamnati, akwai su cikin kwamishinoni, akwai su cikin kantomomi, akwai su kai har cikin limamai akwai su, cikin sarakuna akwai su, wanda haƙuri da juriya da hangen nesa da mutunci da dattako irin na mai girma da Bello Matawallen Maradun shi yasa ya yi shiru bai cewa komi, ko da yake yana tunanin Allah da ya kawo shi zai mashi maganin su. Da wannan ne nake kira ga gwamnati, nake kira ga mai girman gwamna da mai girma mataimakin gwamna, don Allah don Annabi, na zo da ƙoƙon bara ta gare su, duk wani wanda ke cikin irin waɗannan mutane da muka zana da can ba mu yi magana ba, mu yi roƙo irin wanga ba. To amma yanzu muna roƙo tun da lokaci ya yi, don Allah don Annabi su mana maganin shi, su kawo mana da shi gehe, saboda lokaci ya gabato. Ba ya yiwuwa, addini bai yadda ka bar maciji cikin ɗakin ka ba, bai yadda ka bar maciji bisa gadon ka ba. Sannan alhamdulillah, abin da yasa na ce ma ita ga gwamnati Allah na taimakonta, tun da Allah ya nashi iko aka kawo mana da Mahadi a matsayin mataimakin gwamna, tun daga zuwa mai girma mataimakin gwamna Dr. Hassan Nasiha, Muhammad Nasiha, tahiya ta canza. Saboda kawo jirgin sama ne, ko kuma in ce maka mota ce. Idan za a yi tafiya daga nan zuwa Ghana da mota, to baka samun direban motar nan guda, sai ka samu direba biyu. Idan direban ta babba ya gaji, zai ba safiya direba. Lokacin da direba babba yake tuƙi, in ya gaji, mota za ta fara tafiya slow, alamun ya gaji, akwai kwana, akwai gajiya, akwai mu, sai ya ba safiya direba. Shi kuma da ya ɗauka, kaga da gudu zai ɗauki motar nan a ta tafiya. To duk yadda Dr. Bello Matawallen Maradun ya jawo gwamnatin ya tuka ya ta taya, mai rai ne, ajizi ne, ɗan adam da jini, bai da mataimakin da ka taimaka mashi wancan lokaci. Da ya ja ya ban Mahadi, sai ka iske motar ta fara taya tana cikin tana mi ta yi faci, mai ya ƙare, haka sai ta faɗa rami. Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu ba a kai ga wannan ba. Amma zuwan Dr. Hassan Muhammad Nasiha sai abubuwa suka ci gaba, abubuwa suka buɗe. Jam'iyya ko cikin jam'iyya mun samu ƙaruwa sosai. Ka diba yadda yake irin namijin ƙoƙari wurin taimakon gwamna. Gwamna bai gari kamar gwamna yana gari. Sannan bai da wasa Nasiha, bai da wasa. Musa Hassan Nasiha ya zama mataimakin gwamna, wallahi kawai an mana wata allura ce da ake ce ma zalokin. Ba mu jin komi ga jikinmu.
Shi yasa na yi kwanakin baya na ce wallahi ni da na san da in jawo kwanaki na 2023 a yi zaɓe da an da na jawo duk a kai ƙarshen magana a ƙare. So don haka shi ya san nasiha, muna godiya, wata baiwa ce Allah ya mana da ya ba mu Bello Matawalle sai ya kawo shi. A ba zan taɓa mancewa ba, daga Kwatano, don na zauna Lagos, wani mutum ya kira ne ya ce zai man tambaya kada raina ya ɓaci. Ya ce wai jihar Zamfara ba duk Hausawa ba ne? Na ce eh. Ya ce to duk arewacin Najeriya bai taɓa jin gwamna ko mataimakin gwamna Inyamuri ba. Na ce to ina magana Inyamuri wanda wuri an ka? Sai ya ce ai mataimakin gwamnan ma da Aliyu ai Inyamuri ne, saboda bai iya Hausa ba. Na ce bai wallahi ba abin nan ba ne, ba a yahe shi nan ba, bai tashi nan ba da sauran, shi yasa Hausan ma bai iya ta ba, ko magana bai iya ba. So ka ji wannan matsala ta biyu wadda kake magana ta magana 'yan adawa. Muna da 'yan adawa ɓangaren PDP waɗanda ni ban taɓa tashi nan daga ɗaki in ta waje wai in riƙe su gare da sunan wani abu ba, ko za su iya cin zaɓe ko za su iya yin wani abu. Ita PDP jihar Zamfara ɗebabba albarka ce. Yariman Bakura je ɗawafi su 49 ya ɗebe mata albarka tare da mutane sama da mutum 80, kuma Allah ya amsa, kuma har yanzu shine ya kabinta. To kaga ko su Abdul Aziz Yari, gwamna ya bi ku a shirya, an yi manya sun yi magana, duk ba shi ba ne, sai ya sa wanda ya kaso. Ya waye gwamna shekara 8. Constitution na Najeriya abin da ya baya ka dama ka yi gwamna shekara 8, in ka yi ka kauce. To yadda Abdulaziz ya riƙa son mulkin jihar Zamfara yanzu wani ya ci, da Kabiru Marafa da Dauda Lawal da shi Koguna da duk wani mai son mulki wancan ɓangaren nasu, ba wanda ka son kujera irin yadda Abdulaziz ya riƙa so. Tunane na abin da ya kwasa bai gama kwasa ba ne, akwai ajiyar da yammanci gidan gwamnati wadda ya kaso a ɗauko mashi, ban sani ba. To amma ba wani abu ba ne, akwai wani hurumi na Allah in ka shige shi, in Allah ya baka da dubararka, to duk yadda an kai a ganar da kai baka gano. Abdulaziz Yari ya shiga rigar Ubangiji, ya nuna shi ka ɗorawa, shi ka ajewa, shi ka yin mi, shi ka yin mi, duk mun ka yi mun ka ƙare, yayi zaɓen da ƙarye yayi mi, da ƙarshe aka yi zaɓen kuma Allah ya zo ya wangana shi. Ka ko ya kamata zaman shi musulmi malami ya yi unhan da sanda yake da shi, ya ban ma Allah nashi iko ne, ya zo a yi abin da ya kamata. To da haka ba su ba mu tsoro ko misƙala zarratin. Duk farfagandar da ake yi a soki mai girma gwamna, a soki gwamnatin shi, a yi surutu, a yi duk ba shi ba ne. Duk surutun ka bai iya tabbatar da abin da a ƙarya ka ce sai ya zama gaskiya. To wannan gwamnati ba a taɓa yin gwamnati ta samun ƙalubale na mashiranta ba. Mai girma gwamna Bello Matawallen Maradun yaka bani labari da kanshi, wata ƙasa ce ta zo, ƙasa a Italy, tana ɗaukar jihohi tana taimaka masu. Sai an ka ɗauki jihar Zamfara da sunan ga abin da za ta zo ta yi cikin jihar Zamfara. Aka yi aka ƙare. Akwai wani cikin makarraban shi mai girma tsohon gwamna Abdulaziz Yari, wanda tsohon sanata ne, ya rubuta takarda ya je ya kai ta ambasi na Abuja, ofishinsu na Italy, cewa kada a yi abun nan a jihar Zamfara saboda magana bandit, kada su turo mutane suka da an ta yin abubuwa muna rasa su. To wannan gwamnati da Bello Matawalle Maradun, wallahi Allah ɗaya riƙe da ita, kuma a haka za a ci gaba da ita, kuma za mu ci zaɓe da yadda Allah bi izinin Allah. Duk wani wanda yake da wata manuwa wadda ba ta Allah ba, to insha Allah Allah zai nuna mana shi, kuma Allah zai mana maganin shi. Assalamu alaikum.